Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi. Ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku sharing, sana ku mana comment. Jalila kashi na 18. Dam ta ji ta daina ji na 'yan sakwanni, gabanta ya dawo ya tsuguna ya kuma maimaita mata abin da ya ce. Hawaye ne suka fara zare a kuncinta, a hankali tana girgiza kai, zuciyarta na tsananta bugu sosai. Hannunta ya kamo shi ma kamar zai yi kukan ya ce, "Jalila, ina so na gyara kuskuren da na yi a baya. Tabbas ni ɗin mai laifi ne a gare ki, amma ina fatan wannan karan ya zama zama ne na abin alfahari da tunawa a gare ki ko da bayan raina ne." Kuka mai ƙarfi Jalilan ta saki tana ture Jalil ta tashi tsaye. "Jalila," ya faɗa cikin rauni, harara ta watsa masa da jajayen idanuwanta ta wuce shi da sauri. Kai Jalil ya dafe yana furzas da iska mai zafi. "Ba zan gaji ba Jalila har sai na gyara kuskure na," ya faɗa a fili yana lumshe idanun shi. Daddy ne ya fito daga cikin ɗakin shi cikin manyan kaya marasa nauyi. Kallon Jalil ya yi ya ce, "Ya kamata ka je ka watsa ruwa, mu je ka ci abinci ko?" A hankali ya buɗe idanun shi ya zuba su kan Daddy. Ajiyar zuciya ya ce, "To Daddy, amma Jalila ta sa Nani ta yi abinci fa. I think yanzu ma ta kusa kammalawa. Ina ga ba sai mun je ba," Jalil ya faɗa yana miƙewa tsaye. "Okay kawai," Daddy ya ce yana zama akan kujeran. Ɗakin da Jalilan ta shiga nan shi ma ya shiga. A zaune ya ganta ta kwantar da kanta akan gado sai kuka take. Ƙofar ɗakin ya koma ya sa wa key sannan ya dawo kusa da ita. "Jalila, na san ban miki adalci ba, amma hakan shine samun natsuwar zuciyata. Ko da bayan raina Jalila." Da sauri ta ɗago tana kallon shi. Gira ya ɗaga mata cikin wasa ya ce, "Ba kya so na mutu ko?" Hararar shi ta yi ta maida kanta tana share hawayenta a hankali. Zama ya yi bakin gadon yana ɗago da fuskarta. Light kiss ya sakar mata, kauda kanta ta yi da sauri. Murmushi ya yana shafa fuskarta ya ce, "Ki shirya, an jima za mu wuce gidanmu." Wani kallon baka isa ba ta watsa masa haɗe da harara. "Me kike nufi da wannan kallon?" Jalil ya faɗa yana murmushi. "Babu inda zani sai da izinin iyayena." Jalila faɗa tana kumbura ta rinka faɗa tana kumbura baki. Ƙasa ya dawo ya zauna kusa da ita yana kai hannun shi cikin rigarta. Ya shafo cikinta a hankali cikin wani salo. Riƙe hannun shi ta yi tana runtse idanunta. "Ba ciki na ba ne." To ki ba ciki na ba ne, to ki bar ni na taɓa abuna. Ai ni ba jikinki nake taɓawa ba, baby na nake taɓawa." To in taɓa jikinki in taɓa me? Jini, tsoka, ƙashi, fata da ɓargo su ne fa a jikin naki. Idan haka ne na taɓa nawa mana. Ni kawai ki ƙyale ni na taɓa baby na. Ya ƙarashe magana yana ‘yar dariya ganin yadda Jalilan ta haɗa rai. A kunnenta ya raɗa mata, "Wasa nake, just want to make you laugh." Murmushi ta kaɗan tana doke hannun shi da ke cikinta. Ƙara matsowa ya kusa da ita yana ƙara cusa hannun shi cikin rigarta. Jin yadda yake mata yawo da hannun har wajen breast ɗinta ya sa ta cewa, "Ba na so." Murmushi ya yi cire hannun shi ya ce, "Shikenan, na bari." Kau da kanta ta yi tana kallon gefe. "Jalila, ko so ɗaya ne ki ce kin yafe min, kin ji?" Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta juyo tana kallon shi ta ce, "Ina da sharaɗi ɗaya, idan ka yarda to zan yafe maka kuma zan koma gidanka." Da sauri ya ce, "A shirye nake da yin abin da kika ce Jalila, ina jinki." Kallon shi ta yi sosai sannan ta ce, "Ina so idan mama ta dawo ka nemi gafararta akan duk abin da kake mata, kuma ina son ka yi hakan da zuciya ɗaya, sannan ka ɗauke ta tamkar mahaifiya, ka dinga ba ta girmanta matsayinta na uwa. Ba na so ka yi hakan dan ni, ina so ka yi don Allah." Shiru ɗakin ya ɗauka na kusan minti 2 sannan Jalil ya ce, "Insha Allah Jalila, zan yanda kika ce." Kai ta gyaɗa alamar gamsuwa. Ɗan maraidaice fuska ya ce, "To zan ga baby na please." Taɓa baki ta yi tana miƙewa tsayen, shi ma tashi ya yi ya riƙo hannunta cikin Cikin shauƙi ya ce, "Wanka fa zan yi, kuma na ga kina shirin tafiya." To me zan maka?" Ya faɗa fuska ta faɗa fuska a tamke. Matsowa ya kusa da ita har suna jiyo numfashin junansu. Kau da kai ta yi tana ɗan ture shi. "Jalila," ya faɗa cikin wani yanayi da ya sa tsigar jikinta ya tashi. "Wankan fa, ko tafiya zaki?" Kai kawai ta gyaɗa mishi. "Shikenan, mu je to," ya faɗa yana yin gaba. Ƙofar ya buɗe ya fita, yana fita ta koma ta kulle ɗakin. Murmushi kawai Jalil ya yi, ko kallon Daddy da ke masa kallon tuhuma bai yi ba. Ya wuce nasa ɗakin, komai a tsaftace, da alama ana ya gyara ɗakin da baya nan. Ban ɗaki ya shiga, ya jima a ciki kafin ya fito. Sallah ya yi, sannan ya shirya cikin jallabiya orange, ta yi masa kyau sosai. Turare ya fesa kaɗan sannan ya fito. Har yanzu Daddy na zaune inda ya bar shi. Ƙarasowa ya yana kallon Daddyn ya ce, "Ka ci abincin?" "No, yanzu dai za mu iya zuwa mu ci ko?" Daddy ya faɗa yana tashi, dining area suka nufa. Daddy ne ya yi serving ɗin Jalil, sannan shi ma ya nasa, ya zauna ya fara ci. "Daddy, na maida matata fa," Jalil ya faɗa yana juya abincin gaban shi kamar ba shi ya maganar ba. Dan shiru Daddy yana tuna irin harzikin da za a shiga idan Hajiya Mama ta ji wannan maganar. "Daddy, baka ce komai ba," Jalil ya faɗa yana kallon mahaifin nashi. "Kar ka damu Jalil, Allah ya sa albarka." "Amin," ya amsa yana ci gaba da cin abincin shi. Hajiya Mama bata dawo gidan ba sai kusan magariba. Bata san ma mijin nata ya dawo ba. Ta gaji sosai, abinci ma Jalila ce ta kawo mata har ɗaki. Suna zaune a ɗakin suna taɓa hira ita da Jalil. Daddy ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Jalila ce ta amsa tana gyara zamanta. "Sannu da dawowa, ya mai jiki?" Hajiya Mama ta tambaya tana kallon Daddy. "Alhamdulillah Fatima, na ga kin gaji da zuwa ne mu yi magana," Daddy ya faɗa yana zama gefen gadon. Tashi Jalilan ke ƙoƙarin yi. Daddy ya tsaida ita ta hanyar cewa, "Ba damuwa, zauna." Zama ta yi tana cewa, "To Daddy." Kallon Hajiya Mama Daddy yayi sannan ya ce, "Duk yanda za ki ɗauki maganar nan, ina fatan ki ɗauke ta ta fuskar fahimta, amma ba zan wani ja miki zance ba kamar ƙaramin yaro. Jalil ya maida matar shi ɗakinta. A hargitse Hajiya Mama ta tashi ta ce, "Wace matar tashi?" Cikin saukar da kai Daddy ya ce, "Haba Fatima, yanzu gata gata kike wa 'yar taki kenan? Haka kike so ta zauna ko ke zaki aure ta ne? Ai darajar 'ya mace shine ɗakin mijinta, ballantana gashi na har da rabo a tsakaninsu. Ki yi haƙuri mana." Kallon Jalila Hajiya Maman ta yi, ganin ta sunkuyar da kai ta ce, "Ke kin amince za ki koma?" Cikin sanyin jiki ta ɗago ta ce, "Mama, duk abin da kika ce ni shine zaɓi na." Jalil ne ya shigo ɗakin, sai da ya kalli kowa sannan ya ƙaraso cikin ɗakin. Wajen Hajiya Mama ya isa, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya ce, "Ki yi haƙuri, na san ban cancanci zama mijin ‘yarki ba. Ban ɗauke ki matsayin uwa ba, ban ba ki girma a matsayinki na matar ubana ba, ban ba ki girma na matsayin kin girme ni kuma kin haife ni ba. Na san na yi kuskure, don Allah ki yafe min." Ya ƙarashe magana yana kallon ta. Yanzu da kake son komawa matarka kenan, shikenan, Allah ya baku zaman lafiya." Daga haka Hajiya Maman ta fice a ɗakin ranta a ɓace. Tashi Jalila ta yi za ta bi ta, Daddy ya tsaye da ita. "Jalil, tashi ka ɗau matar ku ku tafi." So take yi ta ce a'a, amma ba ta jin za ta iya yi wa Daddy musu. Shi ma jikin shi ba ƙwari ya tashi. Hijab Jalila ta saka sannan suka fito. Ta ɗauka za ta ga Hajiya Mama a falo, amma ko mai kama da ita bata gani ba. Daddy ne ya yi escorting ɗinsu har mota. Direba ya shiga, su kuma suka shiga baya. Babu mai wa juna magana har suka iso gidansu na da. Sosai gidan ya yi ƙura. Ɗaki ɗaya suka gyara babu ne ɗaki ɗaya suka gyara babu mai cewa kowa uffan har suka kammala gyarawa. Kasancewar ta yi wanka a gida yasa ta bi lafiyar gado gefen ta ya zo ya kwanta yana rufa mata bargo. Daga haka bacci ya ɗauke su. Washe gari ya riga ta tashi, sai da ya yi sallah sannan ya tashe ta, ita ma ta yi. Bata koma bacci ba, ta fito don rage ayyukan gidan. Ganin ta fita ya sa shi tashi ya bi bayanta.
Tare suka yi komai, nan da nan gidan ya dawo ya yi ƙal, amma sun sha aiki sosai. Suna kicin su biyu suna fere dankali, babu mai kula kowa. A haka dama suka yi aikin gidan har suka kammala komai, babu wanda ya yi wa juna magana. Abincin ma da suka ci haka, wanke-wanken da ta haɗa duka ta fita da su bakin tap da ke bayan kicin, shi ma Jalil biyo ta yi. Sai a lokacin ta ce, "Ka bar shi, zan yi wannan." Murmushi ya ce, "Duk da na yi weak sosai, ba zan bar ki ki wannan ke kaɗai ba." Murmushi kawai ta yi tana wanke-wanken, shi ma kuma yana ɗauraya, ya mata ɗauraya, yana kifewa a kwando. Har suka gama ta gyara wajen, ta kai kwandunan kicin su suka tsane, sannan ta zo ta yi aikin jera su. Ganin Jalil yana runtse ido ya sa ta ce, "Lafiya dai ko?" Murmushin dole ya ce, "Eh, ba komi." Da to ta amsa tana da to ta amsa mashi, ta tashi tsaye don zuwa ɗaki ta wanka. Jin ta daina jin nishin da yake yasa ta juyo. Gani ta yi kamar baya motsi, da sauri ta ƙarasa tana taɓa shi. Jin bai motsin ya sa ta kira sunan shi da ɗan ƙarfi. Jin shiru ya sa ta girgiza shi da ƙarfi, amma ko motsi bai yi ba. Rikicewa ta yi tana kiran sunan shi. Wayar shi da ke kan kujera ce ta yi ringing. Cikin ruɗewa ta ɗaga tana fashewa da kuka ba tare da ta duba mai kiran ba. Cikin tsananin ruɗu Daddy ya ce, "Me ya faru?" Kasa bashi amsa ta yi, sai sautin kukan da ta ƙara tana kiran sunan Jalil. Katse wayar Daddy ya ce ita kuma gefen Jalil ta dawo tana shafa fuskar shi a hankali tana hawaye masu zafi. Daddy ne ya shigo tare da wani mutum da alama likita ne, kamar wani zautacce Daddy ya shigo. Ganin Jalila na kuka ga kuma Jalil kwance kamar gawa ya sa zuciyar shi tsinkewa. Ƙarasawa likitan yayi yana tambayar Jalilan ne me ya same shi. Kai kawai take girgidawa, ta kasa magana. Cikin tsawa Daddy ya ce, "Me ya same shi?" Ta firgice sosai, don haka ta ƙara fashewa da kuka. Ruwa likita ya ɗauko a firij mai ɗan sanyi, kasancewar ba su daɗe da jera su ba kunna firij ɗin ba su daɗe da kunna firij ɗin ba. Shafawa Jalil ya a fuska kusan sau uku, sannan Jalil ya fara buɗe idanun shi a hankali, ya sake su ya sauke su kan likitan da ke tsaye a kan shi. Jikin shi ba ƙarfi, hakan ya sa ya kasa tashi. Da sauri Daddy ya ƙaraso inda yake, yana shafa kanshi ya ce, "Ya kake jin jikin?" Kasa buɗe baki yayi magana yayi. Likitan ya ce, "A bar shi ya huta sosai, Alhaji, sannan ya daina aikin da zai wahalar da shi, kasancewar ba shi da ƙarfin da zai iya aiki mai wahala ko wanda zai sa shi gajiya sai nan gaba, duba da lalurar shi." Kai Daddy ya jinjina, sannan ya yi wa likitan godiya, tare da likitan suka bar gidan. Gaba ɗaya Jalila ta tsorata, har yanzu ba ta dawo daidai ba. Sai ƙarfe 2 sannan Jalil ya iya tashi yana kallon Jalilan da tun ɗazu motsin kirki ma ta kasa yi. Kuncinta ya ja yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Tashi mu je ki wanka." Kallon shi ta yi, hawaye masu zafi suna zubo mata. Murmushi ya ce, "Kar ki damu mana, tashi mu je." Da taimakonta suka nufi ɗaki. Duk irin kunyar shi da take ji haka ta haƙura. Ta ajiye ta a gefe ta taimaka masa ya wanka, kasancewar ba ƙarfi sosai a jikin shi. Sai da ta taimaka masa wajen shirya sannan ita ma ta shiga ta yi nata wankan. T-shirt ɗin shi ta saka da gajeren wandon shi wanda ta sa pin ta riƙe gashinta. Sannan ya da gajeren wandon shi wanda ta sa pin ta riƙe, sannan ya kama ta. Kallonta ya yi yana sakin murmushi. Kauda kai ta yi tana nata murmushin. "Kin yi kyau." Dariya ta yi kaɗan ta ce, "Na gode." Kusa da shi ya nuna mata. Ba musu ta zo ta zauna, hannunta ya riƙe ya ce, "Ki yafe min Jalila, ba zan gaji da neman yafiyarki ba, don na san ni ɗin nan mai laifi ne a gare ki." Murmushi ta yi kaɗan sannan ta ce, "Ba komai, komai ya wuce. Ai Allah yana son bayansa masu yafiya, kuma mu ma mu nemi Allah laifi, da a ce baya yafe mana don yanzu mun jima da taɓewa." Murmushi yana mata side hug ya ce, "A duk lokacin da nake tare da ke nakan ji wani sanyi ciki, nakan ji wani farin ciki na musamman. Jalila, ina matuƙar son ki."
Shiru ta yi tana kallon limsassun idanuwan shi. Hannunta ya kamo ya riƙe sosai, sannan ya ce, "Jalila, kin ma alƙawari guda ɗaya, ki ma alƙawari guda ɗaya." Kallon shi ta sake yi, hawaye tab idanunta. Murmushi ya matso kusa da ita tare da kwanto ta kan ƙirjin shi ya ce, "Ki yi haƙuri idan na ɓata miki ranki, kin ji?" Kuka ne ya kubce mata sosai da ita kanta bata san dalilin hakan ba. Bayanta yake shafawa a hankali, sai da ta kukan ta ƙare sannan ta ce, "Ba na so, Jalil, don Allah ka daina irin haka." Murmushi ya kaɗan ya ce, "To Jalila, amma ai kin san ba zan yi hakan da gangan ba. Ko kin manta ban da lafiya?" Ɗagowa ta yi da jikakkun idanunta ta kalle su ta ce, "Na sani, amma ka daina min haka." Hawayen da suka zubo mata ya sa hannu ya share yana murmushi. Bangaren Faruk kuwa, tun daga jiya zuwa yau yake faɗuwar gaban da ya rasa dalili, amma daga baya ya alakanta hakan da cewa saboda auren shi da Narnas ne. Kamar yadda ya saba tun da jama'a suka fara zuwa gidan, haka ma yau ta kasance. Ya shirya ya bar gidan. Gidan Umar ya nufa, bai wani jima da zama ba. Wayar shi ta fara ruri. Ganin Ammi ke kiran shi yasa ya kalli Umar ya ce, "Ammi ce fa." Hannu Umar ya miƙa masa alama ya bashi wayar. Miƙa masa wayar ya ɗaga. Cikin fushi Amin ta ce, "Wato ka raina mutane ko? Ban isa na faɗa maka magana ka ji ba ko? To da ka sa ƙafa ka fita, wa zai kai Narnas wajen gyaran gashin? Na ce wai wa zai kai ta? Don haka ka yi maza ka dawo, ina jiran ka." Sakarai kawai. Daga haka ta katse wayar. Ajiyar zuciya Umar ya ja yana mai kallon ɗan uwan nashi. "Ni zan wuce, zan je na kai Narnas salon ɗin. Kai ka zauna a nan. Farida za ta dawo anjima da yara, ka ce na ce su wuce gida dan Amina ta mita bata zo ba." Kai kawai Faruk ya iya ɗaga masa. Cikin tausayawa Faruk Umar ya ce, "Ka yi haƙuri kaji, insha Allah komai zai wuce." "Allah ya sa hakan," Umar ya faɗa yana jinginar da kanshi a kujera tare da limshe idanu. "To sai na dawo," Umar ya faɗa yana ficewa. Motar Faruk ya shiga ya bar gidan. Tuƙi yake kamar amma yana tunanin hukuncin da ya yanke akan auren nan. Baya tunanin abu ne mai sauƙi. Ya san dole ya fuskanci fushin mahaifiyar shi sosai, ga kuma fushin matar shi, amma ba yadda ya iya. Zai iya sadaukar da ran shi, ba farin cikin shi ba ma, akan ɗan uwan shi. Da ire-iren wannan tunanin ya isa gidansu, ran shi a haɗe sosai, fuska kamar haɗari yadda Faruk ke yi. Ko sallama bai yi ba ya shiga falon, babu wanda ya kula a matan da ke falon. Kai tsaye ɗakin Ammin ya nufa, shi ma cike yake da mata, da alama manyan ƙawayen Ammi ne. "Wannan ne angon? Kin san ni ba gane yaran nake yi naki nake ba," wata mata da ke zaune a gefen gado ta faɗa tana kallon Umar ɗin. Cikin fushi Ammi ta watsa wa Umar harara, sannan ta kalli matarsa ta ce, "Shine fa Khadija." Ta kalli matar ta ce, "Shine fa Khadija, ai ɗan uwan shi ya fi shi hankali. Ina ita Narnas ɗin?" Umar ya faɗa yana hange-hange a ɗakin. "Oh, duk uwayenka da ke nan babu wanda kaga ya kamata ka gaisar sai tambaya amaryarka kake ko?" Wata mata da ke kusa da Mama Zainab ta faɗa tana masa da kuwa. Shi dariya ma ta bashi, hakan ya sa ya ɗan yi murmusa kaɗan. Kallon shi Ammi ta yi tana nazartar shi, ganin kamar Ammi na masa kallon tuhuma ya sa ya haɗa rai zai juya ya fice. Mama Zainab ta ce, "Narnas tana ɗakin mu, je ka je ka same ta sai ku je." Bai ce komai ba ya fice. Ɗakin su Mama Zainab ya shiga. Tana kwance ta bararraje akan gado tana kwasar bacci. Ƙaramin tsaki Umar ya ƙarasa shiga cikin ɗakin. Fuskar gadon ya doka da ɗan ƙarfi. Cikin magagi ta buɗe idanunta ta zuba su a kan shi. Turo baki ta yi ta juya ta koma bacci. "Ke, tashi mu tafi, ina da abin yi, kin ji ko?" Ya faɗa da ɗan tsawa. Ganin ta masa kunnen uwar shegu ya sa ya shiga bayi ya ebo ruwa ya zo ya yayyafa mata. A firgice ta tashi tana mutsutsuka ido tana turo baki gaba. "Ina jiran ki a waje, wallahi wallahi kin ji, na rantse kika wuce minti 10 tafiya ta zan yi." Daga haka ya fice. Kusan karo suka ci da Ammi, zai wuce Ammi ta kira shi. Sai da gaban shi ya faɗi, haɗa rai ya ƙara yi, ya juyo yana kallon Ammin. Murmushi ta yi tana kallon shi ta ce, "Umar, yaushe aka haife ku da za ku raina min wayo? Ina shi Faruk ɗin yake?" Da kallo kawai Umar ya bi mahaifiyar tashi.
Yana ƙara haɗa rai kamar Faruk ɗin. Ganin zai tafi ya barta ya sa Ammin sauƙi ajiyar zuciya, shi kuwa ganin bata ce komai ba ya wuce abin shi. Da kallo Ammi ta bi bayan shi, dama ta yi hakan ne don gano wani abu don ɗan zuciyarta ta bata wannan ba Faruk ba ne, amma yadda ya nuna mata rashin ta ido tana magana ya tafi ya barta yasa zuciyarta kwantawa, don ta san ko da wasa Umar ba zai mata hakan ba. Tana cikin wannan tunanin Narnas ta fito da sauri, takalmi a hannu, ko kula da Ammi ba ta ba. "Ke me haka?" Ta ba ta tsaya ba, ta fara sauka daga benen tana cewa, "Wallahi ya ce idan na wuce 10 minutes zai tafi." Da ɗan gudunta ta ƙarasa sauka a benen ta fice a falon, kowa na binta da ido. Girgiza kai Ammi ta yi, a fili ta furta, "Allah ya shirye ku, daga ke har Faruk ɗin." Sai da ta shiga mota sannan ta sa takalmi, tana sauke numfashi sosai. Ta so bashi dariya amma sai ya dake. Kallon kayan jikinta ya ko mayafi bata saka ba. Riga da siket na kanti ne a jikinta, sai ɗan kwalin kayan da ta ɗaure kanta da shi. Taɓa baki yayi ya kunna motar tare da bata wuta, mai gadi ya buɗe gate suka fita. Address na salon ɗin da Ammi ta bata shi ta faɗa masa. Kasancewar yana kai Ammi da Tima yasa nan da nan suka isa ba wani wahala. Sun samu mutane ba laifi a wajen. Umar cewa yayi zai je ya dawo. Ƙunshi aka fara mata, sannan aka yi mata gyaran gashi. Ta jima sosai a wajen, don bayan an gama gyaran gashin bakar fulawa aka yi mata a hannu, sai kusan 5 ta gama komai da komai. To, masu sauraro, duka duka ina ga anan ya kamata mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.